Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin labaran da babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ce ƙasarsa na fatan shiryawa da ƙasashen maƙwabta waɗanda aka yi wa juyin mulki na soja. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke Allah wadai da juyin mulkin da ake yi a ƙasashen yammacin Afirka. Shugaban ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar a majalisar dokokin ƙasar. Shugaban ƙasar Benin ɗin ya sake jaddada cewa ƙasarsa ba ta goyon bayan juyin mulkin da ake yi. Sai dai akwai lokacin suka da kuma lokacin buƙata, akwai kuma lokacin kau da kai da bayar da baya. Sannan ya ƙara da cewa ƙwatar mulki da bakin bindiga abu ne wanda masu kishin dimokuraɗiyya ke Allah wadai da shi. Mun yi haka ne domin furta abin da ke cikin zuciyarmu daidai da al'adun ƙasarmu, kana kuma mun yi haka ne tare da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Duk da haka, ƙasar Benin ba ta da niyya ko fatan tsunduma al'umma cikin wani mawuyacin hali, a cewar Shugaba Talon. Akwai ƙasashe da dama a yammacin Afirka waɗanda suka fuskanci juyin mulkin soja a kwana-kwanan nan, waɗanda suka haɗa da Mali da kuma Guinea da kuma ƙasar Burkina Faso da jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar Raya Tattalin Arziki na Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta sanya wa Nijar takunkumai, lamarin da ya haifar da har ta kai ga an rufe iyakarta da Benin. A bayyane take ƙarara ƙasar Benin ba ta taɓa fatan ƙasashen maƙwabta ko hukumomin ƙasashen waje da su saka takunkuman da ka iya jefa al'umma cikin matsin rayuwa ba, inji Mr. Talon. A baya-bayan nan ECOWAS ta yanke shawarar ci gaba da sanya wa ƙasar Nijar takunkumi har zuwa lokacin da za ta miƙa mulkinta ga farar hula. Mr. Talon ya ce dole ne shugabannin riƙon su nuna wata shaidar da ke nuna goyon baya da haɗin kai ga ECOWAS. To kada dai ku sha'afa, wannan zazzafan labari na zuwa muku ne daga wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda suka kasance babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan gida namu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyanmu domin sanin dukkan wani labarai da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.